Allah gafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Rashin kunna.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala ya sake dawo da mu wannan yini mai albarka, rana ta Lahadi, da Sheikh Professor Muhammad Adam Suleiman yake karatu a wannan wuri. Gashi yau ma bai nan, kada mu bar wurin haka nan, za mu yi abin da muke iyawa, da fatan Allah ta'ala ya amfane mu da abin da mu faɗa. Muna da karanta wani littafi na Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin, tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna bayani akan abin da ya shafi yaƙin Badar. Yau Lahadi 29 ga watan Zulqa'ada, hijira na 1447 da muka zuwa Madina, wanda kuma daidai da 17 ga watan 5, shekara 2026 miladiya, inda muka tsaya a shafi na 101 a nawa littafi, kila za a samu bambanci. Wanda in ba ku manta ba, muna da ta bayani akan asra Badr, wayanda aka kama a yaƙin Badar. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wayannan jama'a da aka kama wani mutum 70, ciki akwai amminsa Al-Abbas bin Abdul Muttalib, Allah ƙara mai yadda. Ku duba da Annabi sallallahu alaihi adalci, bai sake shi haka ba ko sisi ba, duk da ya san yadda Abbas ya taho dan tilas, ba dan sauransa ba, an karhanta, wato an kwanta mishi ne, an tilasta shi cewa lallai sai ya taho. Saboda haka yi haka yake cewa manzon sama, to shi ba ya zo sauran shi ba ne, an tilasta shi ma zai biya wannan kuɗin fansa. Wannan ya zo ya biya dinari 400, wannan ma ya zo ya biya, wannan ya zo ya biya. Ga kuma amminsa Al-Abbas, dan uwan mahaifinsa ba, amma manzon sama ce shi ma sai ya biya kamar yadda kowa ya biya. To kaga a sun mu na baya, hakika mun ga irin adalci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yaƙin na Badar, kun san an yi shi fa a watan Ramadan, 17 ga watan Ramadan, shekara ta biyu bayan hijira da Makka Madina. Aka wannan yaƙi ana azumin Ramadan. Wasu mayaƙa bayan Allah, sahabbai, wasu na azumi, wasu ba sa yi. Har aka gwabza, adadin musulmi a lokacin ba su 113 ba, amma adadin kafirai ya kai kusan dubu guda, da makamai, kayan yaƙi ga sunan, ga kuma jama'a masu yawa, ga dawaki. In ba taimakon Allah ba, ai kai ka san sun ninka musulmi kashi wajen uku. Amma Allah ta'ala, da yake al'amarin daga Allah yake, nasara daga tashi ce, sai aka samu nasara ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa'annan rinduna ta bayan Allah musulmi suka murƙushe rinduna ta mushrikai da suka taho dan su ga cewa sun gama da musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To na farko dai akwai rahaman musulunci a cikin wannan darasi da muka gabatar a wancan sati. Ya nuna mana lallai addinin Allah akwai rahama, dan annabi ya gaya musu cewa wa'annan bayan Allah fa da aka kama, kada a cutar da su, a ba su abinci. Kaga mutum soja na musulunci yana buƙatar abincin, amma ya haƙura ya ba wanda aka kama mushriki. Wannan ba ƙaramin matsayi ba ne mai girma da musulunci ya koya mana rahama hatta da maƙiyama. Dibi matsayin musulma da akan Abi Aziz, lokacin da ɗan uwansa ya so shi ma Mus'ab a ɗan rage mai kuɗin fansa, musulma ya ce a'a, shi ma zai biya yadda kowa yake biya. Ga ammin sama ya biya kamar yadda kowa yake biya. Shine darasin da muka karanta wancan lokaci. Saboda haka wannan matsayi ne mai girma da ya kamata mu yi koyi wurin adalci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don abin da yake halaka al'umma shine rashin adalci ba.
A yanzu ma haka ne, da wani talaka zai yi laifi sai a hukunta shi, amma idan wani mai hali, mai mulki, mai dukiya ya yi wani abun, sai ga ba mai kula shi ba, ba za mu a ce uffan ba, amma can za a ɗauki a tsaida mai haddi. Shi yasa musamman saboda adalcin sai yake cewa al'umma, da a ce Fatima diyarsa za ta yi sata, wa iyazu billah, laqata'atu yadaha, da na tsinke hannunta na yanke shi, diyarsa da ya haifa. Ya kamata mutum ya zama adali a kankin kansa, adali tsakanin da ƴaƴayensa, tsakanin da abokin ma gabarsa, kada ya sake zalunce shi. Shi yasa Umar dan Khattab yake cewa wai yaushe ka mai da mutane bayi ne, bayan iyayen sun haife su ƴaƴaye ba bayi ba. Wannan yake nuna mana karamcin mutum, yana da karamci a musulunci. Mutum ma aka ce, ba sai musulmi kawai ba, ɗan adam yana da karamci a musulunci. Kuma musulunci ya ƙi zalunci, baya son shi, da bautar da al'umma ba gaira ba dalili. Kuma shi yasa Sayyidina Ali a cikin karatun da ya gabata makaranta yana cewa mulki yana wanzuwa ya ɗore a daɗe ana yi ana mulki tare da kafirci. Mai mulkin zai iya zama kafiri, amma fa mulki bai iya dindindin da zalunci. Inda zalunta al'umma ake, wallahi Allah sai ya kawo da gwamnatin nan, kowace irin gwamnati. Inna zulma la yadum, shi zalunci baya dawama. Shi yasa kana mulki kai abin da kake iyawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka in kana mulki kai abin da kake iyawa, kada ka yadda ka zalunci wani bawan Allah. To da haka mulki na tabbata matuƙar akwai adalci, amma mulki na gushewa ko da ko musulmi yake mulkin, in dai akwai zalunci a ciki. Hassan al-Basri, Allah mai rahama, yake cewa jama'a ba za su gushe ba cikin alkhairi matuƙar sun tausasa wa junansu, sun ji kan juna, ba su zalunce su, musamman shugabanni. To da ƙarshe muka karanta ƙarshen darasinmu na wancan sati, abubuwan da ya kamata mu ɗabbaƙa mu aiwatar da shi a aikace a wannan zamani namu. To ya kamata mu yi adalci tsakanin ƴaƴayenmu, kada mu fifita wannan akan wannan. Shi yasa musulma yake cewa ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa adilu baina auladikum, ku yi adalci tsakanin ƴaƴayenku. Haka nan a kotu wajibi ne ya kasance duk wanda ya je gaban alƙali, da wanda aka yi ƙara da wanda yake ƙaran, a gaban wato wannan hukunci a gaban kotu, ya zama cewa an yi wa kowa adalci, ba magana bambanci. Haka a makarantunmu, headmaster, sauran malamai, principal ne a jami'a ne, lecturori ne, malami kada ya zalunci wani ɗalibi saboda ya ga ba ɗan uwansa ba ne, bai san shi ba, ya to daga wani gari ne. A'a, haka nan kuma a society ɗinmu, a inda muke rayuwa, wajibi ne mu girmama haƙoƙin al'umma. Ko da ku akwai saɓani tsakaninmu da kai, kada mu zalunce ka, mu faɗi abin da ya tabbata. To saboda haka kenan wannan su ne abubuwan da muka karanta can baya. Na farko, rahama ga waɗanda aka kama, a ji kansu, ga su da mushrikai ne, amma a musu adalci. Na gaba kuma a daidaita tsakanin mutane, ba fifita al'umma, a nisanci zalunci da nuna kafi son wani. Mu yi koyi da musulma, don Allah ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wannan shine abin a taƙaice abin da muka karanta wancan sati. To yau za mu tashi a shafi na 90 da nawa ne?
Na dai 101.
Na shi da na 101 ko? To malam, bismillah, na al-itabu bil fida. Na bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. العتاب في الفداء. ولما تم الفداء أنزل الله في شأنه: وما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض.
ما كان للنبي.
ما كان للنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض.
نعم.
تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. نهى سبحانه من اتخاذ وعن اتخاذ الأسرى قبل الإثخان في قتل الذين يصدون عن سبيل الله ويمنعون دين الله من الانتشار. وآب بعض المسلمين على إرادة عرض الدنيا وهو الفدية، ولولا حكم سبق من الله ألا يعاقب مجتهدا على اجتهاده ما دام المقصود خيرا لكان العذاب. ثم أباح لهم الأكل من تلك الفدية المبني أخذها على النذر الصحيح. وهذا من أقوى أدلة على صدق نبينا صلى الله عليه وسلم فيما جاء به، لأنه لو كان من عنده ما كان يعاتب نفسه على عمل بناء على رأي كثير من الصحابة. وقد وعد الله الأسرى الذين يعلم في قلوبهم خيرا بأن يؤتيهم خيرا مما أخذ منهم ويغفر لهم. فقال الله: يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله ما في قلوبكم، إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Na'am, ya isa. Masha Allah. A wannan safa, wannan shafi na al-kitabu fil fida, zargin da Allah ta'ala yi cikin sauƙaƙawa da tausayi ga bayin Allah muminai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In an ce al-itab, menene al-itab? Allah ya zargi manzon sallallahu alaihi wasallama, me yasa kai kaza? Allah ya gafarta maka. Shine itab. Yana da bambanci tsakanin da uquba. Dan uquba za a azabtar da mutum, amma itab za mu ji me ake ce ma shi wannan itab. Lallashi ne fa, ana lallashin ka ne ma, ana nuna da kai hanya da kayi kaza yafi kaza alkhairi. Saboda haka an ce itab fil fida tanbihullah, shine Allah ta'ala yana faɗakarwa ne li ibadihi, ga bayinsa, aw li anbiya'ihi, ko annabawansa, ala amrin kana aula tarkuhu, akan wani al'amari da ma sun bashi ya fi alheri. Shine itab. A ce Allah yana itabin su, wato yana lallashin su, da sun bar wannan abun su yi kaza ya fi alkhairi, ko su yi waninsa ya fi alkhairi. Shi ake ce mai al'itab fil fida. Shi yasa itabul ilahi fil Qur'an, in an ce zargin da Allah ta'ala yake yi a cikin Alqur'ani mai girma a fida, shine wannan faɗakar da Allah ta'ala ya faɗakar da bayinsa ko annabawa cikin annabawan Allah akan wani al'amari kana aula tarku, a ce ka bar shi yafi da ka bar shi da yafi alheri. Daidai lokacin da makahon nan ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine aya ta sauka, abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama, ya murtafe fuskarsa dan makaho ya zo masa. Ga wasu manya-manyan Qurayshawa sun zo, shugabanni, yana tunanin shi musulunta za su yi a zaton manzon Allah sallama, ga kuma shi ma yana tambaya shi wannan makaho. Sai Allah ya zarge shi, ya ƙyale shi, ya koma hankalin shi ya koma wani wayancan. Shine itab. Allah ya zarge shi akan haka. Shi yasa duk lokacin da shi Abdullahi bin Ummul Maktum ya zo wurin musulma, sai ya shimfiɗa mai mayafinsa, ya ce zauna, maraba da wanda Allah ya zarge ni a kansa. Girmama shi yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ma ya faru, an yi wa manzon Allah wannan zargi. To kuma wannan zargi dai ya faru lokacin da aka zo kuma bayan an gama karɓan fansa, annabi ya kawo shawara. Shi yasa yake da kyau shugaba ya dinga shawara da wato mutanensa. Manzo sama ya nemi shawarar sahabbai. To gashi yanzu an yaƙin Badar, an gwabza, Allah ya ba mu nasara, an kama kafare mushrikai makiya Allah manya-manya daga cikin su wajen mutum 70. Sannan kuma an kashe wajen guda 70. Su Abu Jahal suna ce wanda aka kashe, aka jefa su a rijiyar Qalib, mun karanta can baya. Su Umayyatu bin Khalaf wanda ke ganawa Bilal azaba, shi ma an kashe ke yaƙin Badar. Haka aka dinga tura gawayyakin su cikin wannan rijiya da ke garin Madina, ita ake ce mata Qalib Badar. Nan aka dinga tura su, aka cika wannan rami da su, aka binne su. Wannan mun karanta can bayan, ba ku manta ba.
To bayan an gama wannan yaƙi ya cika, shine walamma tammal fida'u, lokacin da wannan karɓan fansa ya cika, an gama karɓan fansa, anzalallahu fi sha'ani, sai Allah ta'ala ya sauka cikin al'amarin wannan fansa. Bayan manzo Allah ya karɓi dukiya daga hannun waɗanda aka kama ko ƴan uwan zo su fanshe su, haka aka dinga yi. Kun ga har ammin sama Al-Abbas an karɓi fansa a wurinsa. Bayan an gama wannan karɓan fansa, ko kafin ma a karɓi fansa, sai da ya nemi shawara, ya za a yi da wayannan bayan Allah yanzu? Gashi dai yanzu mun kama maƙiya Allah daga cikin su, gasu nan da yawa, banda wanda aka ce an turo su dan tilas, kamar abin nan Al-Abbas, shi dole ya zo ba dan san ran shi ba, ba zai yaƙi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To yanzu manzon Allah ya tambaya ya za a yi da wayannan mutanen, sai ya tambayi ra'ayin Umar da Abubakar. Ya Umar bin Khattab, me ra'ayinka akan kaza? Ya Abubakar, me ra'ayinka? Shi Abubakar ke cewa a'a, mu karɓi kuɗin fansa a wurinsu, domin musulunci yana buƙatar taimako, yana buƙatar dukiya, muna cikin rauni, da wannan dukiya za mu samu ƙarfi. Shi tunanin shi kenan. Manzo sama ya tambayi Sayyidina Umar, me kake gani? Ya ce ya manzon Allah, duk akai su lahira kawai, ba mu da buƙatar wata dukiyarsu. Sai musulunci ne ya samu ƙarfi, domin wa'annan mutane jababira ne, maƙiya Allah ne, sun cutar da musulunci, sun cutar da sahabanka, sun yi kaza, sun yi kaza, maƙiya Allah na inna na, kuma suna da ƙarfi a cikin mutanensu, in mun basu akwai haɗari. Saboda haka shi a ra'ayin Umar ɗan Khaddabi a kai su lahira. Sai man sama ra'ayinsa ya rinjaye zuwa ga ra'ayin wa? Sayyidina Abubakar da sauran bayin Allah sahabbai. Saboda haka a karɓi wannan fansa. To shine nan bayan an gama wannan karɓan fansa, kawai sai ga Qur'ani ya sauka akan al'amarin wannan fansa. Allah ta yake cewa ma kan li nabiyyin, bai dace ba ga wani annabi, an yakuna lahu asra, a ce ya bar kamammu fursunan yaƙi, a ce kawai a su haka nan ba ta ɗan ɗauki mataki ƙwaƙwara a kansu ba, hatta yuskina fil ard, har sai an samu ƙarfi a ban ƙasa, an raunana wato wannan rinduna ta kafirci, an kai su lahira, musulunci ya samu ƙarfi. Amma yanzu musulunci yana farko farkon al'amari, bai samu ƙarfi sosai ba, a ce a saki wa'annan bayan Allah maƙiya Allah. Sai Allah yake tambaye wa'in yuridul akhirah, shi Allah lahira yake so ba duniya ba, Allah ba haka yake so ba. To da haka kai su lahira kawai. Wallahu azizun Hakim, shi Allah mabuwayi ne mai yawan hikima. Allah ya ci gaba cewa laula kitabu min Allah, da ba dan hukunci daga Allah ba, da Allah ya riga ya zartar zai halatta musulmi dama wannan fidiya din sabaka da ya gabata, lamassakum fima akhadhtum, da azaba ta shafe ku, ku sahabbai, cikin abin da kuka karɓa, azabun azim, da azaba mai raɗi ta shafe ku. Kun ga nan naha subhanahu an ittikad al-asra, sai Allah ya yi hani a wannan sura a riƙe wa'annan, a ƙyale su wa'annan kamammu prisoner yaƙi, qabala al-iskan, kafin musulunci ya samu ƙarfi, a raunana wa'annan bayin Allah. Wannan ba lokacin karɓan kuɗi ba ne yanzu, lokaci ne na yaƙi, ya kamata a yaƙe su, a raunana su, musulunci ya samu ƙarfi tukuna. Fi qatalil ladzina yasudduna fi an sabilillah, cewa a kashe waɗanda suke toshe hanyar Allah, wa yamna'una dinallah, suna hana duk wanda zai musulunta, su tare hanya su hana shi musulunta. To su ne waɗannan aka kamo, ai ya kamata a gama da su ne, ba a karɓi kuɗin fansa ba. Amma kuma gashi an karɓa. Min al-intishar, sun hana addinin Allah ya yaɗu. Wa aba ba'dul muslimin, sannan kuma Allah ya zargi sashi daga cikin musulmi, ba duka ba, ala iradati ardi duniya, akan nufin wannan kuɗin fansa, shine ardi duniya, dukiya ta duniya kawai. Wa huwa alfidya, shine fidiya, fansar da za a karɓa din. Allah ta'ala ya zargi wato wasu daga cikin musulmi da suka je wannan yaƙi na Badar cewa su karɓi wannan dukiya, sai Allah ta'ala ya zarge su, me yasa suka yi haka? Walaula hukumun sabiq, da ba dan hukuncin Allah da ya riga ba, min Allah, daga Allah, Allah yu'aqiba mujtahidan, Allah bai yi alƙawarin zai azabtar da wanda ya ijtihadi bai yi ƙoƙari iyakai ƙoƙarin sa. In sai na Abubakar sunan sahabbai iyakar ƙoƙarin su kuma da alkhairi a zuciyarsu, Ba suna nufin wani abu ba ne, a'a, idan aka samu dukiyar nan musulunci zai ƙara ƙarfi. Shi ma Umar ɗan Khattab ya kawo wannan, yana ganin musulunci zai ƙara ƙarfi in aka kau da mugun iri. Ko ƙasar nan ba ga akwai wanda da mutane ba, hawa suna tunanin ma da za su koma zuwa ga Allah da an samu sauƙi, ko ba haka ba ne? Matuƙar suna nan ko Najeriya ba su lafiya ba, ko ba su ne? Na ji kun yi shiru, kuna tsoro ne ku. Akwai su wallahi malam, matuƙar suna raye ƙasa ba su lafiya ba. Amma da Allah ta'ala zai ɗauke su ba, da sai ga an samu lafiya. To irin su ne wayancan ba. Shi yasa Umar ɗan Khattab ya ce a kai su lahira kawai, ba su da wani amfani dan su cutar da addinin Allah. To ko a wani zamani ana samun irin wannan mutanen. Allah ka tsare mu. Saboda haka shi dai Allah bai yi alƙawarin zai azabtar da yi uquba ga duk wanda ya ijtihadi iyaka iyawansa, kuma yana da ilimi akan haka, kamar alƙali ne. Duk alƙalin da ya iya iyawansa, ya koyi karatun dama, ya iya gwargwado, sannan ya yi bincike iyakar iyawar shi, sai ya samu kuskure, sai a ce za a kashe wuta? A wanda ya idan shahadal mushahid, idan mai ƙoƙari yayi ƙoƙari, alƙali abin da yake iyawa, malami mai fatawa yayi abin da yake iyawa, bayan ya gama bincikensa iyakar abu, sai aka samu kuskure, to Allah zai bashi lada guda ɗaya, kuma zai yafe mai wannan kuskuren nasa. Amma in mai ƙoƙari, mai ijtihadi ko alƙali yayi abin da yake iyawa, sai aka dace, ya dace da gaskiya, yana da lada guda biyu, ladan ƙoƙarin da yi da ladan dacewar da yi, Allah zai bashi lada guda biyu. To shi yasa wa'annan ba za a musu azaba ba, don su yi bakin ƙoƙarin su ne. Yace ala ijtihadihi ma dama al maqsad khaira, matuƙar manufar wannan mai magana da ba da wannan shawara manufarsa alkhairi ne ba sharri ba. Mu kuma san sabon sallama gaba ɗayan su udul, adalai ne, ba wanda yake da wani abu mummuna a cikin zuciyarsa. Don Allah ma ya yabe su mutanen Badar. Duk wanda ya je Badar, hadisi ya inganta, Jibril ya zo ya ga manzon Allah sallama cewa ka gaya mu ahal badarin, duk wanda ya je Badar Allah ta'ala ya leka zukatansu duka su 313 nan, ba munafiki ko ɗaya. Allah ya ce isna'u ma shi'tum, ku yi duk abin da kuka dama ku yi, fa inni qad ghafartu lakum, na gafarta muku. Duk wanda ya je Badar an gafarta masa. Shi yasa wasu sahabban suna cizon yara, dama a ce su ma sun je Badar, kamar Anas bin Nadir, Allah ya yarda da shi. Yace ko idan har Allah ta'ala ya kawo wani yaƙi tsakanin wanda ba musulmi ba da musulmi, wallahi zai abin da yake iyawa, sai kafirai sun gane waye shi. Sai ko cap gashi nan ga yaƙin Uhud kuma ya zo. Sai ga wani yaƙi ya zo na Uhud. Yana zuwa kwa ya ji bayin Allah ana tafiya, wasu suna gudowa saboda yaƙi ya rincaɓe. Ana cewa an kashe manzon Allah sallama, mata Rasulullah, wasu na gudu. Da ya ji haka shi kuma kawai ya taso, saurayi ne, ya taho ya ɗauki makaminsa, ya ce ina za ku je ne? Suka ce ai manzon Allah ma ana ganin an kashe shi, kusa an mai rotsi, an karya mai ruba'iyyarsa, haƙoransa, jini na zuba. Ya ce haɓa, ya za ku gudu ku ban manzon Allah sallama? Ai ya kamata ne ku tashi ku mutu akan abin da annabi mutu akan shi, in ma ya mutu. Ya ci gaba yana yaƙi, yana kisa, ana kai mai sara, sai da ya kai wajen mutum bakwai lahira. Yana cin dibinansa ba kafin a kashe shi, ya ce ya ji ƙanshin aljanna duna jabali Uhudin. Shine sahabi guda tilo wanda ya ji ƙanshin aljanna kafin ya koma zuwa ga Allah. Anas bin Nadir yana ne yana bugawa ko sai gashi Allah ta'ala ya karɓi abin da yau Allah alƙawari. Inda Allah yake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Yana daga cikin su wasu ma suka ce dalilin su Allah ya saukar da wannan aya dan yayi wa Allah alƙawari in dai wani yaƙi ya zo kwa, ko dai a kashe shi ko ya kashe, kuma hakan ya faru. Saboda haka ana aka yi shahada shi ma. Saboda haka ga shawarar Abubakar Siddiqi, Allah ƙara mai yadda, ga shawarar Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara musu yadda gaba ɗaya. Manzon sama ya karkata zuwa ga ra'ayin Sayyidina Abubakar, aka ce a ba da kuɗin fansa a karɓar sa. Shine Allah ta'ala yake zargin su, me yasa suka karɓi wannan kuɗin fansa, cewa summa abaha lahum al-akl. Bayan haka, bayan an karɓa din, Allah ta'ala ya halatta musu ci wannan dukiya min tilkal fidya, daga wannan kuɗin fansan da aka samu, almabani akhazuha, wanda aka karɓe shi akan gini na madubi as-sahih, ingantacce, ba sun yi dan san ransu ba ne ba.
Wanda suka ba da shawara a karɓi kuɗin fansan nan, sun yi ne tsakaninsu da Allah. To muka duba ƙarƙashin wannan akwai abubuwa da yawa. Wa'annan ayoyi da yake cewa hatta yuskina fil ard, ay yubaligu fi idafil adu, kada ku karɓi kuɗin fansan nan har sai an kai matuƙa wurin raunana maƙiya Allah, sun yi rauni, sun yi laushi, wa ƙasar shaukati, kuma an karya ƙarfinsu, amma ba fara karɓan dukiya ba, a kai su lahira tukunna. Inda yake cewa kuma turiduna arda duniya, kuna son amfanin duniya ne, ai almalu allazi yu'khadhu min alfida, kuna son dukiya ne kuka karɓa. An ce mata arda duniya saboda tana gushewa, wannan dukiya za ta ƙare, amma aka yi haƙuri aka tsaya aka gwabza yaƙi, to wannan ladan bai ƙarewa. Inda Allah ya ce wallahu yuridul akhirah, Allah yana son lahiran ne kawai, ay yuridu lakum ma fihi izzuddin, Allah yana son buwayar addini. Kada a karɓi kuɗin, a yaƙe su, a kashe su, sai addinin musulunci ya sama, dan suna nan ba za su ba addinin Allah ya sama ba. Wa rif'atul islam, dan musulunci ya sama, wa sawabul akhirah, kuma ku sahabban nan ku samu lada mai dimbin yawa a lahira. Ƙarƙashin wannan sura, wannan aya, Ibn Abbas, Allah ya ƙara mai yadda, cikin tafsirinsa Ibn Abbas yake cewa lamma asarul asara, lokacin da aka kama wa'annan prisoner na yaƙi, yawmu Badarin, a ranar Badar, aka nabi sallama wa ashabuhu alfida, sai man sama ya karɓi kuɗin fansa da sahabbai. Fa anzalallah, sai Allah ta'ala ya saka da wannan aya: ma kan li nabiyyin, bai dace ba ga wani annabi, an yakuna lahu asra, a ce zai bar wa'annan kamammun yaƙi ya karɓi kuɗin fidiya. Ai kana al-aula, abin da ya fi cancanta shi annabi yayi fi zalika alwaqt, a wannan lokacin da suka kamo wa'annan kafirai guda 70, qatal ru'usul kufri, a duba shugabannin kafirci a miƙa su lahira, hatta tud'afu shaukatuhum, har sai an raunana ƙarfin su gaba ɗaya. Wannan shine abin da ya kamata a yi, amma kuma ba haka aka yi ba. Kuma Allah ta'ala ya musu afwa, dan wannan itab ake ce mishi, ana nuna musu, ana lallashi, da kayi kaza yafi a ce kayi kaza, ko kayi kaza yafi abin da aka ce kayi, shi ake ce mai itab. Yace kuma qauluhu ta'ala, inda Allah ya kita laula kitabu min Allah. Muna fasara wannan ayan ne saboda tana da muhimmanci, musamman mai Qur'ani yake nufi a wannan magana. Yace laula kitabu min Allah sabaqa, ay laula anna Allah sabaqa fi ilmihi, banda cewa ya gabata cikin ilimin Allah, wa hukumuhu, da hukuncinsa, annahu sayuhillu al-ganaim, cewa zai halattawa manzon Allah sallama da sahabansa ganima. Kun san ganiman nan fa al'umman manzon sallama an halatta musu, amma Annabi Musa da sauran annabawa ba a halatta musu ba. Da za a samu ganima a wurin fagen fama, an kama dukiyar kafirai, su haramun ne su ci, sai a tattara ta wuri guda a banka mata wuta ta ƙone gaba ɗaya. Su haramun ne su ci, amma sai aka halatta ganima ga manzon Allah sallama da sahabansa. To banda Allah ta'ala ya gabata cikin iliminsa da hukuncinsa cewa zai halatta ganima da karɓan wannan fansa ga wannan al'umma, lanalakum azabun, da azaba ta shafi sahabban nan ba, bi sababi istijali akaz fidya fida, saboda gaggawan da suka yi wurin karɓan wannan fidiya, wannan fida, wannan kuɗin fansan. Banda rahama Allah da Allah ya musu azaba akan haka, saboda hukuncin bai zo ba, shi yasa da sallama suka yi ijtihadi. Inda da hukunci a ƙasa, manzo Allah ba zai tambayi sahabbansa ba har a yi ijtihadi. La ijtihada fi mawdi nafs shine qaida malam usulu. Ba a ijtihadi in ga ayar Qur'ani, wani ijtihadi zaka kuma? Ga hukunci kace zaka yi ijtihadi, lokacin babu hukuncin, bai sauka ba. Shi yasa suka yi wannan, kuma aka nuna cewa wannan bai yi ba a wannan lokacin, ba kuɗin fansa za a karɓa ba. Kun kama irin wa'annan gwaraza mayaƙa maƙiya Allah, a ce a ƙyale su a wannan lokacin, gaskiya wannan abun bai yi ba. Abin da ya kamata shine a kai su lahira, a gama da su. Wa qala Mujahid, Mujahid malamin tafsiri, shi ma yake cewa rahimahullah, Allah mai rahama, alkitabu sabiq, littafin Allah da ya gabata, magfiratullahi, banda gafarar Allah, shine Allah ya rufa maka asiri. Kusa akwai close meeting da Allah da zai maka, zai kira ya ce ya Abdurrahman, ya Umar, ya Aisha, lokaci kaza ba kai kaza, ce Allah na da kai sai Allah. Shine close meeting, munajat ma'a Rabb, shi ake ce mai ganawa da Allah. Allah zai kira kai kaɗai, dan gata kenan. Lokaci kai kaza, ya ce wallahi Allah na yi. Ke ma lokaci kaza ke kaza, Fatima, wallahi na yi Allah. To ba wanda ya gani a duniya Nan na ma gafara. To banda gafara da Allah ya wa'annan sahabbai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, banda wannan gafara da Allah ta'ala ya musu, shine ya rufa maka asirinka, Allah ba zai tona maka ba. Sai Allah ya ce kayi kaza, ka ce kayi, ya ce to je ka, a duniya kayi ta dama ga kayi kaza, kayi kaza, amma duniyan ma ba a tona maka ba, yau lahira ma ba zan tona maka ba, je ka aljanna. Shine gafara. Allah gafarta mana. Afuwa kuma a share maka laifin, dan yanzu laifin yana nan, daga baya kuma za a zo a share laifin, kaman kwairi ne a duniya a baka, a sa a file, ba mai gani sai wanda ya baka din ko. In ana neman wanda za a kora wurin aiki, sai a duba su waye suke da kwairi ɗaya. Wanda za ka samu yana da kwairi guda 10 ba 10, ya yi kaza, an yi file, ya yi kaza, an ƙara file. To daga baya sai Allah ya sa a share wannan laifukan a kai ka aljanna. To da ba dan gafarar da Allah ta'ala ya musu, inji shi Mujahid, li ahli Badarin, ga mutanen Badar, da Allah ya musu azaba, saboda sun yi gaggawan karɓan fidiya kafin lokacin karɓan yayi. Hassan al-Basri ƙarƙashin wannan dai yake cewa atabahumullahu, Allah ya zargi wa'annan sahabbai, li'annahum ahabbul fida, sun fifita san fidiya, kuɗi, a ƙyale mutane a karɓi kuɗin su, qabala al-iskhan lil adu, kafin a raunana wa'annan makiya, shine iskhan, kafin a yaƙe su a kashe su, sai musulunci ya samu ƙarfi. To tambaya a nan, hal kana akazul fida haraman? Shin wannan karɓan fidiyan da aka yi haramun ne? Su sahabbai sun karɓa, kuma annabi ba su dama su shawara tsakaninsu. Shine malam yake tambaya, shin karɓan wannan abin da suka yi, kafiran da aka kama makiya Allah su 70, aka karɓi wannan fidiya, shin karɓan haramun ne ko ba haramun ba ne? A laysa haramun mutlaqan, ba haramun ba ne sake. Ina akwai kaidi, akwai inda ya kamata a karɓa, akwai inda bai kamata a karɓa ba. Lakin al-itab, wannan zargin a farkon maganar tamu ta yau, kana ya kasance wannan zargin da aka yi musu ne annal waqt lam yakun munasiban ba'd, shi lokacin ne da aka karɓa bai dace ba, amma ana iya karɓan fida, amma lokacin da aka karɓa bai, shi ba za ka ce haramun ba ne kawai mutlaqan. Shi musulunci a farkon al'amarinsa, fi bidayati quwwati, a farkon ƙarfinsa ya fara karɓi, bai kamata a ce an karɓi fidiya ba a lokacin nan. Shi yasa Allah ya zarge su, da sun bar fidiyan nan sun yaƙi wa'annan maƙiya Allah sun raunana su, ya fi alkhairi fiye da karɓan wannan. Da kun yi haka da ya fi alkhairi, amma Allah ya gafarta mu. Shi ake ce mai itab, ana zargi kuma ana lallashi kuma a yafe maka. Allah ta'ala ya yi wa manzon Allah sama haka, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtagi mardata azwajik, sai aka ce me? Wallahu ghafurun rahim. Shi ma itab ne. Subhanallah. Saboda haka wannan itab, zargi da aka yi wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wurin karɓan wannan fidiya, bai dace ba ne a wannan lokacin, shi yasa. Saboda haka musulunci a farkon ƙarfinsa bai kamata a ce an karɓi wannan fidiya din ba. Yace kuma abu na gaba, abin da yafi dacewa a lokacin, me ya kamata? Id'afu quraishin, shine a raunana mushrikan qurayshawa, bi qatali qadatiha, ta hanyar kashe jagororinta, dan matuƙar suna raye ba za su bar musulmi suna lafiya ba. Suke hada, suke kunno wannan yaƙin, a zo a yaƙin manzon sama da sabansa, so suke ma musuluncin gaba ɗaya a tsinke jijiyarsa tun daga ƙasa har sama. Ya kuma za a ƙyale su? To kun ji, shi yasa Allah ya zarge su, yayi itab kuma ya yafe musu, ya halatta musu kuma su wannan fidiya din da ganima. Lokacin ne da bai kamata a karɓa ba, bai yi ba. A lokacin ana neman a samu musulunci ya samu ƙarfi, in ku aka ba wa'annan bayin Allah ba za su bar addini zauna lafiya ba. Shi za ka ce a gama da jagororinsu, shine ma'anan ata yuskina fil ard. Sannan bayan wannan, ba da zalika, bayan karɓan wannan fansa, bayan an zarge su, abaha Allahul ganaima, sai Allah ya ce to ya halatta musu su ci ganima. Wal fida, wannan kuɗin da suka karɓa na fansa shi ma halal ne. Shi yasa Allah ta'ala bayan haka yake cewa fakulu mimma ganimtum halalan tayyiba, ku ci abin da kuka samu na ganima ya zama halal ne daddada a wurin ku, babu laifi. Amma a farko an zarge su, me yasa kuka karɓa a lokacin? Bai kamata ku karɓi wannan ba, ya kamata ku yaƙe su ne, ku kai su lahira don musulunci ya samu ƙarfi, jagorin kafirci su zama ƙasa. Amma ku ƙyale su ba za a samu cin nasara da yawa ba.
To me yasa kuma a cikin maganar mu da muka ce mun sama bayani ra'ayin Umar da Abubakar ba, Allah ya ƙara musu yadda, me yasa limadha wafaqa alwahyi, me yasa wahayi alqur'ani ya dace da ra'ayin Umar dan Khattabi ya saba ma ra'ayin Abubakar Siddiq? Domin Umar nazara ila, bari mu ji dalili. Umar shi ya duba wasu hanyoyi, kun san kowa da irin da tunanin da Allah ta'ala yake bai, da irin hangen nesansa kuma da fiƙihunsa. Shi Umar ɗan Khattabi abin da ya sa ba shawara a kashe su kawai dan musulunci samu ƙarfi, sai na Abubakar ya ce a'a, a karɓi kuɗin fansa, muna da buƙatar dukiya dan musulunci yana cikin rauni a lokacin nan. To me yasa Qur'ani ra'ayin Umar ɗan Khattabi ya dace da faɗin Allah tabaraka ta'ala? Na ɗaya, shi Umar ɗan Khattabi maslahatul Islam al'amma, shi ya duba ne zuwa ga maslaha, fa'ida da musulunci zai zamu na gaba ɗaya, yake magana gaba ɗaya. Na biyu, id'afu ru'usul kufri, shi a wurin shi yana ganin cewa ya kamata a raunana kafirai, shugabannin kafirci, a kai su ƙasa su koma lahira. Na uku, alhazamu ma'a da'iddin, yace ka a yi sawwa-sawwa da maƙiya addinin Allah, ba a mun sauƙi, wanda bai san addinin Allah yana kashe bayin Allah, to ya kamata a riƙo shi da kyau, a yi mai riƙo na kaza kuku. An san riƙon kaza kuku bai mata da sauƙi. Wannan su ne abubuwa guda uku da Umar ɗan Khattabi ya hanga, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su zaɓi, su yi zaɓi me suke gani ra'ayinsu, yaya za a yi da wa'annan kamammu a wurin fagen fama, fursunoni na yaƙin nan, za a kashe su ne, za a sake su ne su ba da kuɗin fansa? Kun ji dai ra'ayin Umar ɗan Khattabi a kai su lahira, ga kuma abin da ya hanga shi maslaha ce, amfani ne ya lura da shi na al'umman musulmi gaba ɗaya. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma yana so ne a raunana shugabannin kafirci gaba ɗaya. Na gaba kuma alhazm ma'ada addin, yana son a ɗauki abin da muhimmanci gaya, kada a rangwantawa wa'annan maƙiya addinin Allah. Amma Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, amma sayyidina Abubakar Allah ya ƙara mai yadda, fa nazara ila, shi kuma ya duba na ɗaya ar-rahama. Asan shi Allah ya bai tausayi malam. Ar-rahama, shi yana son rahama, don abin da za ta jawo yana da yawa, hangensa kenan. Kila aka ce ma an yafe musu, sun ga an fi ƙarfin su, wani zai musulunta ko ba zai yi ba, zai yi kuma wani ya musulunta. Na biyu kuma raja al-islamihim, yana ƙaunar su zo su yi ga musulunci. Na uku ba al-istifadatu min al-fida, al'umma daula ta musulunci za ta ƙaru ta fa'idantu da wannan dukiya da suna buƙatar dukiya. Wannan shi ma ya kawo abubuwa guda uku. Na farko rahama, na biyu fatan za su musulunta, abu ne mai kyau. Na uku kuma za a amfana da dukiyar da aka samu a wurin wa'annan maƙiya Allah. Wakilahuma, da Abubakar Allah ya ƙara mai yadda, da Umar ɗan Khattabi Allah ya ƙara mai so yadda gaba ɗaya, aradal khaira, duka kowa yana nufin alheri ne ba. Ko cikin magana akwai bambanci? Babu. Kowa akwai abin da yake nufi na alkhairi. Saboda ƙarƙashin wannan kissa akwai fa'idoji masu girma. Na ɗaya, jawazul ijtihad, kenan ya halatta kenan a yi ijtihadi dan a gano gaskiya. Fatu ijtihadu, gashi sahabbai sun yi a bar kowa ya magana, ba ciyaman ba shi kaɗai ya ce wai abin da ya ga dama, in ku 20 ga abin da ka nuna ya ce a shine ciyaman, bai yadda ba. Wannan ba mitin ake yi ba, kuma ya nuna kuma ba ku san abin da kuke ba. Dan zai iya yiwa wanda ya saba maka ɗin kila gaskiyar a hannun shi take, ba hannunka ba. Wannan ya koya mana wannan mu riƙa zama wayayyu. Na biyu, al'anbiya bashar, wanda yake nuna maka annabawa mutane ne. Dan wasu ɗauki annabawa ba mutane ba ne ma. Shi suke cewa ya san gaibu, annabi ya san gaibu ya kaza, wannan hadari ne. Mutum yana iya halaka ya ba annabi siffar Allah. Ba wani mawaki ya zo gaban musulma yana cewa wa fina rasulullah ya alamu ma fi gadi, yana waƙa yana cewa a cikin mu akwai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, farin jakada dan Abdullahi, wai ya san gaibi. Annabi ya ce kai dakata makareci, kalmar ka ta farko wa fina rasulullah, cikin mu akwai manzon sallama, wannan gaskiya ne, ni manzon Allah ne sallallahu alaihi in ji manzon sallama. Amma ya alamu ma fi gadi, na san abin da ya gobe, wannan ƙarya ne. Ba Allah ya faɗa ba? Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi ghaiba illa Allah. A gaya musu wanda ke sammai da ƙasai ba wanda ya san gaibi in ba Allah ba. Kai za ka ce ka san gaibi? Qur'ani ne ba kai ka ce mutane ba su kanta Alqur'ani mai girma, kuma sun haddace shi amma ba su gane shi. Allah kaɗai ya san gaibi.
Su ma suna ƙoƙari a cikin abin da wahayi bai sauka ba. Ai wannan ana ijtihadi ne, aya ba ta zo ba, ga yanda za a yi daga wannan kafiran da aka kama, shi yasa suka yi ijtihadi. Annabi ya ce me ra'ayinsu, kowa ya faɗa. Abu na uku, abin da muka koya a cikin wannan abin da malai karanta mana yanzu, shi Malam Abdurrahman, ulu makanati Umar, wanda yake nuna mana wallahi kololuwar daraja na Umar dan Khattabi. Wurare wajen 18, ba lokaci da mun kawo su, inda in yayi magana sai Qur'ani ya tabbatar da maganar shi. Dibi hatta wurin sallah fa, manzon Allah ya zo zai sallah ga wani babban munafiki, Abdullahi bin Ubay bin Salul, ya kabbara, Umar dan Khattabi ya jari ga sai ya ce, ya Rasulullah, innahu munafiq, la tusalli alayhi, kakka mai sallah. Manzon Allah ya ƙyale Umar dan Khattabi ko ya sake ya ci gaba da sallarsa. Ya sake jawo shi na biyu, ya ce, manzon Allah, wannan bawan Allah munafiki ne, kada ka mai sallah. Kuma dan shi yana nan sahabi ne, ana ce mai Abdullah bin Abdullah bin Ubay bin Salul. Su ba sa fa shakkar wani abin da yake ba daidai ba ne ba, sai sun faɗe shi wallahi. Ya sake ja na uku, annabi ya koma da mai sallah ne. A'a, annabi ya rubuta Umar dan Khattabi, shi ma ya kabbara kawai, inda annabi ya ki yadda. Ana gama sallah kawai sai ga Qur'ani ya sauka, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Annabi Allah ta'ala yake cewa kada ka sake sallah a bayan wani munafiki, ka mai sallah, dan munafiki ne, sun kafirce ma Allah. Umar dan Khattabi ya hana, annabi ba yayi, amma Qur'ani ya zo ya goyi bayan Umar dan Khattabi. Wallahi ba ƙaramin mutum ba ne. Shi yasa musamman yake cewa wallahi Umar in ya biyo wannan layin, shedan bai iya biyo wata layi guda da shi. Ko yanzu ka je Maka da Madina, ba ga ana sa sunayen sahabbai ba, Umar, Abubakar, wannan ƙofa ta Umar, duk wani dan shi'a bai biya ta ƙofa. Ka duba yanzu ma fa kenan ba, a zamanin manzon Allah sallama, wallahi in dai yana tafiya shedan ma bai hanya ɗaya da shi. Shedani makiyin Allah maza ga yana zagin Umar dan Khattabi. Dibi irin wannan fala da Allah ya mishi. Dibi wancan aya, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharimu ma Allah laka. Shi ya ce gaba ɗaya sake su ma, Allah zai canja mashi muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Yadda ya zana haka Qur'ani ya sauko da shi, kuma har da diye shi a ciki ba. Shi la ya kafu na matala'in, har Hafsa ma zai biye doka diyarsa, annabi ya hana shi. Saboda shi ko kai waye zai gaya ma gaskiya. To da haka wannan kenan fa, kun ga wajen wurare wajen guda uku, akwai su daban-daban wajen guda 18. Wannan darasi yana nuna mana wallahi Umar ɗan Khattabi yana da uluwi makana, matsayi mai girma a wurin Allah. Faqad wafaqa ra'ayuhu alquran fi mawadi'in kathira. Mana ya ce ga Qur'ani, ra'ayinsa ya dace na alqur'ani a wurare daban-daban masu yawa. To da haka ya kamata mu hattara, mu taka zanzan. Abu na gaba, at-tarbiyatu bil itab. Tarbiya ce a zarge kama yaron ka yayi wani abu, zo mana Muhammad, kaman kai bai kamata kai haka ba, da kayi kaza da yafi alheri. Shi ake ce mai itab ba, zargi. Da kayi kaza da yafi alkhairi. Tarbiya ce ita ma. Qur'ani yana a nan yana tarbiyan al'umma da tausasawa da hikima. Kai ma haka maka dai, in an ka yayi kuskure ko an yi kuskure a gida, an gane, an rasa gane waye aikin, an ajiye nama kowa an zuba mai shi ya kwashi na mutane ya cinye, ba a san kowaye ba, sai ka tara su wuri guda. Ya ku ƴaƴana masu albarka, Allah muku albarka, yanzu wane ne wannan aikin a cikin ku? Bai dace ba, a bari fa, Allah baya so, Allah zai maka azaba an kana wannan aiki, Allah baya son ha'inci. Amma ka ce wallahi duk wanda ya wannan abin sai na bi ta kai shi, sai ka ce tarela ne kai, wallahi sai na kashe shi. Wannan ba daidai ba ne. Ana koya mana tarbiyya ne. Na gaba, almalu qad yu'assir ala nufus. Dukiya da wai gani wallahi tana iya tasiri akan kowa. Kada mutum ya dinga alfahari, ai mu mun wuce wannan. Ana kanga maka tambarin nasara a yau, an gama da kai wallahi. Sai kuke ganin yau a ƙasar nan ga wani mun zama abin tausayi. Shugabanninmu da an ce kawai zo da Allah, muna so ne fa kai mana kaza, kai mana aiki, amma ga wasu biliyoyi nan, biliyan 1000 za mu baka, amma muna so kai mana kaza, kai mana kaza, ko mu za mu wahala ba. Sai su yi tasiri saboda dukiya tana da matsala. Roƙi Allah ya tsare ka, kada ka nuna wai kai ka isa. A'a, kai roƙi Allah ya tsare ka kawai, sai dai ba kanga maka tambarin nasara ba. Allah sa mun gane tambarin nasara. In dai an kanga mutum to sai wanda Allah ya tsare. Akwai wanda Allah ta'ala ya tsare su, amma ba su da yawa cikin al'umma ba. Allah ka tsare mu tsarewarka. To shi yasa yake cewa cikin darasin mun gane, dubi sahabbai ba, da yawan su a lokacin sun ce a karɓi kuɗin fansa, ko ba haka ba ne? Amma sai kuma Umar ɗan Khattabi cikin su ya ce a'a, shi ba haka za a yi ba, a mai da su lahira kawai dan addini yayi ƙarfi.
Sai Allah kuma ya goyi bayan wannan ra'ayin na Umar ɗan Khattabi. To dukiya tana iya tasiri akan kowa. Shi yasa Allah ta'ala yayi gargaɗi daga gabatar da duniya akan lahira. Iba ayat take magana akan maslaha ta addini. Bari addini ya kafu tukunna mu yi maganar dukiya. Imam Al-Qurtubi Allah mishi rahama yake cewa wannan aya tana nuna mana maslaha, lalle maslaha tana iya zama wani lokacin sai da tsanani ba. Kai mai tarbiya ya rage naka ko shugaba, wani wurin fa sai an yi tsanani, kamar irin wannan wurin kenan da Umar ɗan Khattabi ya ce a ɗauki mataki ba. Wa ahyanan wani lokacin kuma fil afu, ana buƙatar afuwa, a ɗauki ra'ayin Sayyidina Abubakar. In aka yi sauƙi za a samu cin nasara. Bi hasabi halin muslimin, kai za ka duba gwargwadon halin musulmi ya yake a cikin rayuwa. A gurguje saboda lokaci, na san ba su mintuna kaɗan ba ko? Akwai al'ibra, abin da muka lura a cikin wannan karatu da muka yi gajere, wa durusul mustafada, da kuma darussa da muka amfana. Na ɗaya, taqdim maslahatuddin, ana gabatar kenan da maslaha ta addini ba ta duniya ba, alal mal, akan dukiya. Kun ga yadda Umar ɗan Khattabi ya tsaya tsayin daka, lalle wa'annan bayin Allah a yaƙe su har sai an raunana su, musulunci ya samu ƙarfi kafin mu karɓi dukiya. Na biyu, daruratu, yake cewa kuma abu na gaba, daruratu quwwatul umma, larura na tilas lalle al'umman musulmi ta samu ƙarfi, ta samu haiba, kwarjini. Idan ba mu da haiba fa mun lalace. Da shugabanninmu Allah ya musu rahama, kaga mutum fa, mutum ɗaya a arewacin Najeriya ya ce a yi kaza kuma wallahi sai an yi. Yana gidansa ya yi ritaya ma. Ibu Hassan Usman Katsina, Allah ya gafarta masa. Za a zo mutum ya zo ya ƙarya da shi ba, yana neman aiki, ya ce Hassan, General Hassan Usman Katsina ya aiko shi, a yi bincika, a yi waya daga wannan wurin, ranka ya daɗe sa, kai ka aiko ne a bashi aiki na muna tunanin ƙarya yake. Ya ce kai ku dakata ku ji, shin ni General Hassan Usman Katsina ban isa a yi ƙarya da ni ba da ba za a bashi aiki ba? Ku bashi aiki. Kuma a bashi aiki. Ya kuma tura ya ce a bada aiki wuri kaza, ya kirawo MD na wurin gaba ɗaya ko Director General, ga wannan tura ka bashi abin yi, bai da abin yi. Wani ya tura ya ce to gaskiya ka yi ɗaya ba wuri. Ya ce kai in an sauke ka da kan kuɗi da za a samu wuri. Ya ce ranka da kai haƙuri da Allah, an samu wuri, an samu wuri yanzu ma. Ka ji mazaje mala. To shine ake magana musulunci ya samu haiba, mu samu irin ina suke wa'annan mutane yanzu sun yi karanci. Malam na taɓa ku labarin shana Sheikh Abubakar wani Gumi, Allah gafarta mishi, inda shi ma aka kamo wani yayi sani irin na malam da takarda, kai ka ce sanin malam ne amma ba nashi ba ne. Aka kawo shi duk duk an janyo shi, ce ma ce ku sake shi, mai me faruwa? Aka ce gashi malam yayi sani irin naka, ya ce kuma kai ka ture da takarda, don wannan ba sani ga. Yace bari mu gani. To ya ce ku kawo in mai ta ƙwarai, ku bani takardar in mai ta ƙwarai, wannan ta banza ta ko, to ku kawo in mai ta ƙwarai a bashi aiki. Malam yayi sani kuma aka bashi aiki. Aina haula rijal, ina wa'annan mazajen ayo wanda a zuciya suna ƙauna bayan Allah suka sun samu aikin yi. A ce kayi hanyar wani ta hanyar rubutu, kila kai tafin wani yayi sani ko kai sani, Allah ya taimake shi ya samu aiki. Wallahi da ka san wannan matsayin da zaka samu a wurin Allah, da ka ci gaba da wannan aiki. Kai wani hanya ya samu alkhairi, da ka ci nasara. Amma ga yana har su gama aikin su koma gida sun yi ritaya, sai a ɗauke shi a bashi shugaban kwamitin masallaci ya taba mutane wahala. Ko ba haka ba ne? Ya gama fa ya taba mutane wahala, ya turancin shirme kawai, ya hana addini gudu, sai an yi kaza, ba za a yi kaza ba, kuma abin nan mai kyau ne. Wannan dai ya rage namu. Wannan darasi ne wanda ya kamata mu koya, ba wai ya riga ya wuce ba ne, a'a, wallahi sun ban man darasa masu ɗimbin yawa. Na gaba, Qur'ani yana gargaɗin mu daga ta'alluki, mu rungumi duniya gaba ɗaya. Ka nemi duniya yanzu addinin ka zai tsayu, amma ka rungume ta gaba ɗaya ka manta da lahira, shine aka hana. Na gaba, ashura. Kun ga yin shawarwari yana daga cikin asbab na cin nasara. Duk mai shawara ba zai faɗi ba. Amma za ga shugaba a wuri in ba ra'ayinsa aka yi ba, ba mai samun nasara. Shi kawai abin da yake so shi za a yi. Wannan kuskure, za ka faɗi kuwa. Amma tara, kada ka rena mutanen da suke ƙarƙashin ka. To Allah ku zo, wannan mai gadin ka ne, wannan kaza ne, ya kuke ganin za a yi kaza? Eh, ranka yi da an yi kaza za a samu nasara. Kai fa ya kake gani? Sai a zo a zauna ga wanne ne yafi dacewa. Sai ga mutum yana aikin shi ya gama lami lafiya, amma kai kaɗai ko sai ka faɗa cikin rami. Dibi wanda ya fi kowa ilimi, ya fi kowa imani, manzon Allah sallama, amma yana neman shawarar sahabbai. Abu na biyar, gaskiya tana iya kasancewa akan ga wanda ya saba maka ra'ayi.
Kai ka faɗa kuma kila nashi ne mafi daidai. Daga ƙarshe, baya halatta mutum ya gabatar da maslaha ta duniya akan ta lahira, akan addininsa. Abu na gaba, al'umma tana buƙata zuwa ga hikima da ƙarfi a lokaci guda. Ana haɗa biyu ne ba, hikima da ƙarfi. Wani lokacin za a amfani da hikiman ne a samu cin nasara. Dibi annabi yadda ya mana siyasa mai kyau da ya je shekara 8 bayan hijira, fatahu Makka. Da ya shiga, jama'a sun san cewa fa sun gama yawo, amma sai annabi wani dabara ya ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan, makiyin shi ne ba, faqad amana, duk wanda ya shiga gidansa ya zama amintacce kan wanda ya taba shi. Man da kara darahu, wanda ya shiga gidan shi ma, shi ma ya aminta. Wanda ya shiga gidan Ummu Hani ma ya aminta. Duk wanda ya shiga Ka'aba ya ɓoye kada wani ya kashe shi, ya aminta. Wannan ba siyasa ba ce? Kuma sun cuci musulunci da musulmi, sai ga suna zuwa suna cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To dole shugaba sai ya samu wannan siyasa, in ba haka ba za a samu tasgaro mai yawa. Alqa'id, shugaba da ƙarshe, yan bagi an yushawira ahlul ra'ayi, shugaba ya dinga samun ma'abota ra'ayi. Dan akwai cikin mutane wallahi mana ba shugabanni ba ne, suna cikin mu, cewa ne me kake ganin aure kaza, zai ga ma shawara za ta make ka. Amma ka tsaya wai kai kaɗai kana ganin wai kai girma, digirin ka uku, kai professor ne, a'a kai wane ne, kai mai kuɗi ne, kai mai mulki ne, gwamna ne. Akwai na ƙasa da kai masinjan ka wala ya fi ka gane abin da ya kamata a yi. To Allah, ya kake ganin al'umma suke, me suke cewa akan mu? Haka Imam Malik yake cewa. Sai ya tura ɗalibin sai ya ce je ka cikin gari da kasuwanni ka dinga zagayawa, ma za ya ƙulin nasu alaina, me mutane suke faɗa a kanmu? Mutumin nan ya je ya dawo ya ce wasu suna faɗan alkhairi a kanka ya Imam Malik, wasu kuma suna faɗan sharri a kanka. Ya ce haka zan nas, haka mutane suke yi. Haka shugaba ya kamata ya yi. Muna lokaci kuma nan minti 8. To mu koma cikin littafin mu. Wannan duka fa'idoji ne daga cikin karatun makaranta. Allah ta'ala ya mana muwafaqa gaba ɗaya. Saboda haka yake cewa a nan bayan wa'annan bayan Allah da aka ce a kashe su saboda mutane ne masharanta, daga baya musulma aka ce an halatta mai ganima ya riƙe ta saboda an gina abin akan mahanga ingantatta. Wa hadha min aqwal adilla ala sidqi nabiyina Muhammad sallama. Wannan na mana gaskiya mai ƙarfi na dalilai akan wato gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi cewa Allah ta'ala ya aiko shi fi ma ja'a bi, ci abin da ya zo da shi, li'annahu law kana min indihi ma kana yu'atibu nafsu, da ce abin daga gare shi yake, daga annabi yake, ma kana yu'atibu nafsu, da ba zai zargi kansa ba ala amalin bina ala ra'ayin kasir min sahaba, ba zai zargi kansa ba akan aikin da aka gina shi akan ra'ayin sahabbai masu yawa. Sai da ya tambaye su, ya kuke ganin za a yi kaza, saboda babu alqur'ani bai sauko ba. Wa qad wa'ada Allahu al-asra, Allah ta'ala ya yi alƙawari ga wa'inda aka kama, allazina ya'lamu fi qulubihim khaira, wanda Allah ya san akwai alkhairi a zuciyarsu, su turo su aka yi da ƙarfi da yaji, in ba zo ma kashe za a yi a can wurin, kamar Al-Abbas bin Abdul Muttalib, amin manzon Aslama, dan uwan mahaifin Aslama, shi duk tilas sai sa ya zo, ba ya zo yaƙin annabi ne da musulmi. A'a, Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsu na alkhairi, bi an yu'tihim khaira, Allah ya ce zai ba su alkhairi mai yawa, mimma ukiza minhum, cikin abin da aka karɓa na fansa, Allah zai maida musu abin da ya fi wannan alkhairi. Sai haƙuri, saboda annabi sama ya tabbatar da adalci ga kan kowa. Wa yaghfir lahum, bayan haka ma Allah zai gafarta musu. Faqala, Allah ta yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, qul liman fi aydikum min al-asra, fada ga waɗanda suke hannunku wanda aka kama ɗin nan, in ya'lamu Allahu fi qulubikum khaira, Allah ta'ala ya san abin da ke cikin zuciyarsu na alkhairi, yu'tikum khaira, tunda dama alkhairi ne Allah ta'ala ya saka musu alkhairi. Wanda ya zo da zuciya mummuna Allah ya sani, wanda ya zo da kyakkyawan alkhairi Allah zai biya shi da alkhairi. Mimma ukidha minkum, za a saka muku da abin da aka karɓa daga hannunku fiye da abin da aka karɓa ma. Kai banda wannan kuma ga wa yaghfir lakum, kuma Allah zai gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne, mai kuma yawan jiƙe ne. Mu tsaya nan ko? Sai mu tsaya wa hazil gazwa, wannan yaƙin da shi ne Allah ta'ala ya ɗauka musulunci ba ga shi gaba ɗaya, yaƙin Badar, ya ƙarfafa mutanensa. To kafin mu abin nan, zan nan na yi tambaya, waye ma yana tambaya kan mutum uku ne ko? Mallah dan shi ma yana da shi. Littafi ne mai fa'ida, ta'ala bina nu'min sa'a, ko zo dan wani lokaci mu ƙara imani, haka sahabbai suke, sunan littafin kenan.
Sai zauna da junansu don su da junansu. Muna fata Allah saka da ya amsa tambaya. Sannan akwai malam ko? Bai zo ba yau. Malam Haruna. Ba akwai wani bawan Allah can da wannan ba na manta ba. Yana nan kusa? Bai zo ba ko? To alhamdulillah. To ba lokaci da mun ƙara tambaya a ba wasu littafin ma. Amma abu zan yi tambaya ɗaya ko biyu. Wa zai gaya mana yaƙin Badar a yaushe aka yi shi, adadin musulmi nawa ne, adadin kafirai nawa ne? Da mun yi wannan karatu shine amfani. Yaƙin Badar a wata shekara aka yi, adadin musulmin suka je yaƙin a yaushe ne, kuma a wannan wata aka yi shi? Ga littafi kyakkyawa, Maqalatun Tazidul Iman, mazantukan suke kara mutum imani, yadda sabon nan iman zai ga karuwa. Dan kan zo ta ba da tarihi kawai. Na'am malam. Alaikum salam. Azumi, wani azumi? Azumin Shawwal ko Ramadan? Na'am. Suwa, kafirai ko musulmi? 300 da ɗoriya kawai dai je ka tawo. Kafiran fa sun kai nawa? 1000. Masha Allah, barakallahu fi. Ya ci. Allah, kafirai sun kai 1000 a wannan lokaci, kuma an yi shi a watan Ramadan, 17 ga watan Ramadan aka yi yaƙin Badar. Ku duba jarumtaka ya nuna bayan Allah. Allah ya saka maka da alkhairi. A ƙara tambaya ko ya isa? In ajiye littafi na. To kurakuran mu a wanda akwai wanda zai gaya mana akwai kamammu da aka kama aka dinga magana a kansu, mutum biyu. Cikinsu akwai ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani bawan Allah. Su biyu ne. Wa zai gaya mana shi ma ga kyautar littafi? Dan amfanin ilimin nan fa a dinga riƙewa, a sa kuma a aikace. Mutane biyu ne da muka ba tarihi a nan wurin, wanda ɗayan ɗan uwansa ma yake sha ɗan rage mai man da Allah a biya kuɗin fansa, ɗayan kuma ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su waye wa'annan bayan Allah? Ba faɗi ɗaya daga ciki sai mu ba da, in biyun sun yi wahala. A'a, ku daga hannu ba. A banda kai, ai kai babban malami ne. A kai ka amsa ai. Na malam. Barakallahu, Abbas ibn Abdul Muttalib, ammin manzon Allah sallama, kani kowa gashi ka zo ka amsa littafin kamala. Ammin manzon Allah sallama yana daga cikin su. Allah ta'ala ya muku albarka. Karatu yayi amfani, shine amfanin a riƙa tunawa. Kun san na san ce ba ne yanzu yayi wahala, sai a hankali. A ƙara tambayar ne? Yaƙin wa? Eh. Bai faɗa ba? To ko mu ƙwace littafin mu. O zai faɗa ne? Na'am. Ok, na wannan ko? Gaskiya ne, a guje cikin minti 1 ko 2 kawai. Za a shiga wata mai albarka, gobe ake ganin 1 ga wata. To akwai gomomi guda uku a musulunci. Su ana ce musu gomomi masu albarka, babu kaman su. Na farko dai ashar Zulhijja, shine wal fajr wa layalin ashr, mutum ya dage yi ibada da yake iyawa, ga sunan ayyukan ibada masu yawa. Na biyu akwai goma kuma na ƙarshen Ramadan, har ana cewa ma daga ƙarshen Ramadan goma nan da wannan goma na farkon Zulhijja wanne yafi? Malamai suna kaiwa suna komowa, an ƙara wa juna ilimi. Wasu na ganin Zulhijja fa yafi, wasu suka yi tarjihi cewa a'a, in dai ana maganar ranaku ne a duniya gaba ɗaya ba irin wannan ranakun guda 10, amma ana maganar dare ba dare da kai daren Lailatul Qadr. Sai goma na ƙarshe, wancan kuma goma na farkon Al-Muharram, watan farko na musulunci. Wayannan kwanaki guda 10 su ma suna da albarka mai yawa, amma su ba suka damuwa da su ma. Amma wallahi akwai alkhairi da yawa, mutum yayi azumi a ciki, yayi abin da yake iyawa na kyaututtuka da ciyarwa da sauransu. Saboda haka mu dage in Allah ya kai mu goban nan ayi abin da ake iyawa. Mutum yana iya azumin ma gaba ɗayan yana so, banda ranar sallah, sai dai kame bakinsa in mai layya ne sai ya dawo ya ci abin da ya layyarsa. Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. Taƙaice kenan, ina ga matsayi haka ko akwai lokaci? Malam ya ce lokaci yayi ba kai yawa da yawa karatun ko. Allah ta'ala ya gafarta mana kurakuran mu. To wannan karatu dai kamar yadda Sheikh Professor Muhammad Suleiman Adam ya saba yana yi duk ranar Lahadi, daga yau mun tafi hutun sallah, sai kuma Allah ta'ala sa an dawo. Muna fata kuma malam Allah ya dawo mana da shi lafiya, ya ƙara albarka cikin rayuwarsa, ya ƙara mai lafiya, da sauran malaman da suke gabatar da irin wannan darussa masu amfani gaba ɗaya. Allah ya taimake mu. Saboda haka mu yi haƙuri, bayan sallah sai a ci gaba in Allah ta'ala ya so. Kurakuran mu Allah ka yafe mana, abin da yake damu wannan ƙasa Allah ka mana maganin sa. Akwai ƴan uwa masu neman addu'a da yawa suna nan, Sun ma aiko, muna fata Allah ya biya bukatunmu da mu da su gaba ɗaya. Wannan ƙasa da ke tangal tangal, Allah ya tseda ta. Allah ka tseda wannan ƙasa. Masu neman ruguza mu, Allah kai mana maganin su. Wanda suke hannun ƴan ta'adda ga sunan, mu gode ma Allah fa, ba wayen mu ba dabaran ba, Allah ya tsare mu. Suna nan ana azabtar da su, wasu ana duka, wani ana yanka su. Sun ana yanka su suna la ilaha illallah, mai yanka yana Allahu akbar. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Muna fata Allah ya kotar da su, Allah ya kotar da su. Allah Abdulrahman sai a rufa a cikin mana da addu'a, Allah ya amsa mana addu'o'in mu gaba ɗaya.
Sai salatu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Muna roƙon abin da aka karanta Allah ya ba da lada.
Amin.
Idan akwai kurakurai, Allah Ubangiji shi yafe mana baki ɗaya, shi yafe wa malam. Ya Allah, muna roƙonka, Chief Imam da ke gabatar da wannan karatu, mai ɗakin sa da bata da lafiya, Ubangiji Allah ya ƙara mata lafiya. Abin da ke damunta, Ubangiji Allah ya kawo mata sauƙi da rangwame a cikinsa. Dukkan muna da marasa lafiya a gidaje, Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Mu ma rashin lafiya muke fama da shi, Ubangiji Allah shi yaye mana. Akwai yan uwa musulmai da suke ta neman addu'o'i akan marasa lafiyan su, wasu suna asibiti, suna gida. Muna fatan Allah ya duk ya ba mu lafiya baki ɗaya. Ya Allah, roƙonka kuma ita wannan ƙasar ita kanta Allah ka ba ta lafiya, kuma Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, zaɓuɓɓuka da suke tafe, ya Allah ka ba mu ikon zaɓen mutane na ƙwarai na kirki waɗanda za su yi abin da kake so ya Allah. Ya Allah, roƙonka kamar yadda malam ya faɗi, akwai bayan Allah suna nan a daji an sace su. Ya Allah, ba su da mafita. Ya Allah, kai ne kaɗai gatan su, Allah ka kuɓutar da su ya Allah. Ya Allah, roƙonka wa'annan mugayen mutane duk inda suka biyo, Allah ka saka da mu wurin. Ya Allah, inda muka ba, Allah ya saka da su biyo wurin. Allah ka kare mu, ka kare zuri'an mu baki ɗaya daga faɗa cikin wannan mummunan hatsari. Dukkan wanda suke cikin hannayensu a daji, Allah ka kuɓutar da su ya Allah. Allah kai ne iko ne akan hakan, akan bai gagare ka bai Allah. Ya Allah, masu wannan abu, ya Allah ka shiryar da su su bari idan masu bari ne, idan ba masu bari ba ne, Allah bayan ka ne, ƙarfin ka ya rinjaye ƙarfin kowa. Allah ka taimake mu ka ruguza al'amuran su baki ɗaya da dukkan wanda suke ɗaukar nauyin su. Ya Allah, roƙonka Allah ka zauna da ƙasar lafiya. Ya Allah, albarkatun da ke cikin ƙasan, Allah ka sadar da dukkan bayan Allah da ke cikin ƙasan. Ya Allah, ka yi mana talauci duniya da lahira. Ya Allah, roƙonka wannan masallaci Allah ƙara ci gaba da ɗaukaka mana shi, ayyukan alkhairi da ake faman aiwatarwa da wanda ake son aiwatar, Ubangiji Allah ka ba da ikon aiwatar da su ya Allah. Gurɓatattun da ke cikin wannan masallaci da wanda aka san su ba san su ba, Allah ka mana maganin su. Masu shirya, Allah ka shirya da su, wanda ba su shirya ba kuma Allah ka nisanta su, ka hana dukkan muguntan su yin tasiri akan abubuwan da ake gudanarwa. Ya Allah, roƙonka kowannen mu nan da ke zaune da irin buƙatar da ya Allah ka taimake mu ka biya mana dukkan buƙatun da muke da su zuwa gare ka ya Allah. Abin da ya fi ƙarfin mu, ya Allah ka taimake mu, ya Allah ka mana maganin shi ya Allah. Ya Allah, roƙon ka ƙara sauƙaƙa mana rayuwa ya Allah. Duk abin da ya fi ƙarfin mu, ya Allah ka iya mana shi ya Allah. Ya Allah, dukkan wanda ke da wani matsaloli ya Allah, a cikin gidan shi ne shi da iyalansa ko ƴaƴan shi ne ko kuma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.